Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkar mu da wannan lokacin da kuma a kasancewa a wannan sabon shirin da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Liga TV, a wato shirin sakamakon wasanni, wanda yau muna Asabar 26 ga watan 7, miladiya 2026, wanda yau ba gashi Allah Ubangiji ya sada mu a cikin wannan shirin, a duba da cewa kuma yau wallahi an buga dambaye, abin sai wanda ya gani, tun daga kan Kano, Sokoto, haka zalika har Marabar Yanya, wanda a insha Allah inda na jima banga an yi manya-manyan kashe-kashe kama haka ba. Dambe ya riga ya kan kama a cikin garin Sokoto saboda lamarin shigo wayanda za su buga a damben mota, wanda duk kaɗan-kaɗan dai ga sunan suna ta hallara, wanda yau an yi dambaye, wanda kuma gobe ma an sa, wanda a wannan sai gobe insha Allah za mu shirya kansa, saboda ba ƙananan wasanni ba ne ba. Amma dai a yau tabbas tabbas zan iya cewa wannan gidauniyar tamu a shaƙe take da labarai kashe-kashe, wanda yau dai idan ka zo jihar Sokoto za a ga Gurma da sun yi ɓanna wadda ake kira ɓanna. Haka zalika Kano an yi ba dare ba rana, wanda shi ma insha Allah mutane za su gani. Haka zalika akwai wata kalma da nake amfani da ita mai taken "Shi yasa jamawa ke son Autan Mamman", wanda me dalili insha Allahu a cikin wannan shirin za ku gani. Bari mu wara yau da Sokoto muga an buga dambe yau tsakanin matashin dan dambe na ɓangaren Gurmada, wato Dogon Bagon Zayani, shida mai ƙarfin tayi. An yi mugun dambe wannan, wanda damben gaskiya kakan jama baka ga irin wannan damben ba, saboda wannan yaron mai ƙarfin tayi yana da tsabar lafiya da ƙarfi, kuma duk wani duka da ya kamata ya ma Bahagon Zayyanu shi. Haka zalika Rogon Bahagon Zayyanu shi ma matashi ne mai lafiya kuma ga tsaba ƙarfi shi kan shi, wanda dai an yi ɗauke da ba daɗi, wanda kai dai idan ka gani sai dai ka ce sai dai yan an tashi, wanda amma dai matashin ɗan damben, wato shi Dogon Bahagon Zayyanu, wanda yana daga cikin yan damben da ke shanawa a duniyar dambe ta duniya a yanzu, inda shi ne nasara ya bige a shi mai ƙarfin tayi a nan da a cikin garin Sokoto, wanda Dogon Bahagon Zayyanu wannan ba wani ɗan wasa ne ma wanda sai ai ma ba ya ne ba, dubar cewa yana daga cikin 'yan dambe wayanda ba wai ana magana Gurma da ba, a ko ina su ake gani yanzu. An buga dambe tsakanin Bahagon Ramadan shi ma kuma da shi da Garkuwar Kurma, wanda wannan damben an yi ta yin shi wurare a daban-daban, wanda ko a nan gidan damben Sokoto a yanzu an yi ta yin shi, amma dai yau a shi Garkuwar Kurma shi ya bige Bahagon Ramadan, wanda Bahagon Ramadan yana da kisa ɗaya, shi kuma yana da kisa a uku, shi Garkuwar Kurma huɗu, saboda ya mai uku nan cikin gidan damben Sokoto, yayin da ya mai ɗaya a kuma Birnin Kebbi, wasa da muka je, wato match da muka je muka yi tsakanin Sokoto da Birnin Kebbi, wanda wayannan duk dai Gurmaɗa suka yi wannan ɓanna a cikin garin Sokoto. Babban dalilin da yasa Jamus suke son Autan Mamman ta tabbata ba su da laifi, dole dole su so Autan Mamman. Dalili kuwa a wannan dan mai yau dai a Autan Mamman ya yamutsa Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda idan ba za ku manta ba a kwanakin baya ma kaɗan a Autan Mamman shine fidda Garkuwar Yahayan Tarasa daga damben sarauta zagaye a na uku, afuwan zagaye na biyu, zagaye na biyu, inda ya mai wani arnin kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wallahi tallahi babu wani dalili da zai yasa a yau za ka ƙara tabbatar da cewa wallahi tallahi Jamus dole dole ne su so Autan Mamman, dole su yi confidence a kan shi. Ka duba wannan kisan, la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah. Haka zalika an buga mugun dambe tsakanin 'yan matasan yaran nan guda biyu, wato Arma Shagon Ramadan da kuma Gurma da ɗan ƙasa, inda dai a damben ya yi muni, an ciyo an ciyo an ciyo, an gaji iya gajiya, amma dai daga ƙarshe dai a wannan damben shi gashi nasu bai yi kisa ba, amma wallahi yaran nan sun yi dambe a wanda ake kira dambe, wanda duka dai a nan jami'ar dambe ta a jihar Kano. Wani abin mamaki a nan shine an yi ba ta kashi tsakanin Bagon Inda da Yar Mage baki daɗin goyo, wanda Idan ba za ku manta ba, wannan dama damben ana buga shi ba nan aka fara ba, an yi shi wurare daban-daban, wanda ni dai ko Bahagon Inda ya bige shi a to labarin bai tabbatar mun ba. Haka zalika banban dariya da kuma mamaki, an yi wani mugu mugun ɗauke ba daɗi yau tsakanin wato finalist na mai sarauta, wato Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Bahagon Manca, wanda idan kuka duba Bahagon Manca, dukkan wanda ya san Bahagon Manca ya san tsohon ɗan nan ne, wanda idan ba za ku manta ba sai da ya taya ga daga dambe, duba da cewa ya ce a bai yiwuwa ku in je kawai in zauna ba wata kuma sana'a da nake da ni ba nake ba, ƙara na zo inda ka a dake ni in ci halali na, inda ya dawo fagen nan bai cika buga buga damben sa. Wannan kuma wallahi wani ba ƙaramin abin mamaki ne ba, wanda Dogon Dogo yau a duniyar dambe ka ga mutum na dambe da shi haka, babu kalar dukan da shi ka shi Dogon Dogo bai mai ba, amma dai Bahagon Manca wannan damben dai an yi mugu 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 mugun ɗauki ba daɗi a tsakanin su, inda dai damben ya ƙare kamar yadda kuka sani a babu kisa a tsakani. Idan muka tsallaka muka je Maraba, wani abin mamaki na wani dambe wanda tsakani da Allah ni dai damben nan zan ce da gyara, wato dambe tsakanin Sangwam na Bahagon Alkaoje da kuma Mai Ƙarhin Ɗan Aliyu, inda Sangwam shi ya bige a Mai Ƙarhin Ɗan Aliyu, wanda wannan damben tsakani da Allah, tsakani da Allah ba yanzu ya kamata a ce an yi a wannan damben ba, saboda ko tafiyar ba ɗaya ba. Idan ka ce tsara ne, amma zati da girma na jiki da lokaci babu wanda a shi a Sangon na Bahagon Alka'oje bai da shi, wanda amma dai wallahi ya bige matashin ɗan dambe, wanda kuma yana daga cikin matasan damben Jamus masu zafi a daidai wannan lokacin, wanda dai an yi buga in buga, amma dai daga ƙarshe a Sangon na Bahagon Alka'oje shi ya bige a Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu, wanda wannan Sangon nan dai a duniyar dambe kun dai san kowaye shi, ba ka da buƙata sai an ma wani bayani a game da Sangon na Bahagon Alka'oje, wanda da yawan Gurmaɗa masu nan cikin gidan damben Maraba ne, inda za a gabatar da ajon matashin ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa wanda ake kira Sha'a Bahagon Janwuya Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu. Wannan shi da kisan da dai shi Sangon na Bahagon Alka'oje ya yi ma a Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu, wanda ni dai wannan damben ya yi, amma dai a gaskiya zai iya cewa an yi gaugawa, amma dai an yi dambe da kyau da kyau, kuma an faɗi kuma a rauni bai zo ba. Mahaukaci Baban Shagon Babba, wani abin mamaki dubar cewa Dogon Ɗan Riƙe da ba ɗan nan mene mai tsaya cire a yi ta ta ƙare ba, amma yau abin mamaki sai gashi wallahi tallahi yau ya bige mahaukaci Shagon Babba, ya bige Dogon Ɗan Ladi a Nageza, wanda dai nan cikin gidan dambe Idris Bambarewa wanda ke a Marabar Nyanya, wanda na gaya muku gidan dambe ya shiga cika makil ne da yan dambe, dubar cewa za a gabatar da dambe na Bahagon Janwaya, wanda yana amfani ma da wannan damar in tabbatar da cewa lalle akwai dambe gobe na ajon Bahagon Janwaya, wanda wannan matashin nan dambe baka da buƙata ma sai ai ma bayani, wanda na jima yana cewa yana daga cikin matasan da nake ganin cewa a nan gaba lalle lalle sai Gurma da sun yi alfahari da su. To gobe da za a yi mai a ajo, duba da cewa tsakani da Allah ya jima gidan nan yana aiki, ya karin da bai to ba, amma ya kai matashi. Afuwan, a Sokoto ba a wannan damben shi ma dai a yi shi ne yau tsakanin Sani Lokoro inda ya bige Bahagon Birnin Kebbi na Gurmada. Haka zalika kuma an yi dambe tsakanin a ɗan damben barkwanci, wato ɗan Hajiya Mai Kankana, shi da Shagon Bahagon Mai Takwasara, wanda ya ma dai ɗan Hajiya Mai Kankana ya halayen nashi, inda aka bige shi wallahi tallahi ya kwance a ya gaza a tashi, wanda duk da cikin garin Sokoto ne kamar yadda idanuwan ku suke gani. Jama'a, a kusan nan zan ce shine ƙarshen a dan bayan da zan iya nunawa a yanzu, duba da cewa dai lalle lalle an buga dambaye wayanda ake kira a dambaye. Still da dai ina mai tabbatar muku cewa gobe insha Allah da sahi za ku ji lamarin kwata kwata na damben mota wanda za a fara a nan cikin garin Sokoto, wanda idan ba za ku manta ba na gaya muku dukkanin wanda ya ci wannan gasa yana da mota ta naira miliyan 10 da kuma naira miliyan 2 a ƙasa. Haka zalika na biyu yana da mota da naira miliyan 1 a ƙasa. Na uku yana da mashin da naira miliyan 1 a ƙasa. Na huɗu yana da mashin da naira 500,000, inda na biyar yake da naira miliyan 1, inda na shida kuma da na bakwai suke da 750,000 da kuma a 500,000, wanda a insha Allah gobe dai Za mu yi muku insha Allahu kyakkyawan fashin baki dangane da wannan matsala. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu dace duniyar lahira, wanda a insha Allahu kamar yadda ku sani, zuwa an jima ne sanarwa za ta fito ta ranar da za a yi damben sarauta, wanda da ta fito to ina mai tabbatar muku cewa da an tabbatar daga ranar zan fito in gaya muku. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Dukkanin wani ihu da kake ko nake, babu wanda zai iya ba wani sa'a face Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ne kenan muna hauka, Allah shi ya riga ya tsara ma wanda zai ci wannan gasar. Idan kuma har wani akwai wanda ke jin zai iya dagula maganar, to ga hili ga mai doki. Wanda daga ƙarshe dai yana cewa ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.